Azal, babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, "Ka gane cikin haya-haya nake, an kuma tabbatar an isa da kai ne an ɗaura maka aure da Baby. Ka kashe kawai, idan na ga dama ma ƙarasa tattaunawa." Daga haka ba ya katse kiran ya ci gaba da shagalinsa. Tsaye ya yi da wayar a hannunsa. A hankali ya juyo ya zuba mata ido. Sai mutsu-mutsu take yi a saman gadon a tsugunne da takalminta abinta. Ajiyar zuciya ya sauke bayyananniya, sannan ya saka lambar Taj ya danna kira. Yana ɗagawa a hankali ya ce, "Cikin baƙin iyayen nan na Amna akwai namiji, mai sanye da farin hijabin nan. Idan sun fita ka bi su a ɓoye baƙin, inda suka rabu da shi ka sake bin su a ɓoye. Ina son duk wani information a kansa, kafin ka ɗauko min shi ka kai shi baya ka rufe." Hankali tashe Taj ya amsa yana tunanin abin da zai je ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namiji? Yau sun shiga uku. Allah ya taƙaita fushinsa, don wallahi sai ya wujijjiga masu kwanciyar hankali. Inna lillahi. Duk irin yacce suke taka tsantsan ashe akwai wanda ya fi su. Ko da yake, tare suka zo da Amnar, suka shige kowanne da hijabi, da wahala su iya ganewa. Kai Amnar nan wallahi sai ya ji ya ƙara tsanarta. Shi ba ya son mace marar kamun kai a rayuwa. Yau kuwa zai ci ubansa namijin nan, don wallahi kafin ya rufe shi sai ya masa salatu ta biyu. Ta yiwu bai yanku da kyau ba ne, ya sa yake iskanci. To in na fahimta kenan ana nufin kaciya ko? To shi ne suke nufi 'yan Nijar. To ai ko lallai gara a ƙara yi mashi. Yana datse kiran nan ya dube ta da ɗan ƙarfi ya ce, "Ke wai miye kike wannan abin?" A rikice Rauda tana sake matsa cinyarta cike da nauyin maganar ta ce, "Fitsari ne nake ji tun a gidan Atu, wallahi zan yi a nan." Ido ya ɗan zaro yana kallon a inda ta ce za ta yin. Da ɗan sauri ya ƙaraso yana girgiza kai. Ya nuna mata ƙasa ya ce, "A'a gaskiya sauko sauko je bayi ki yi." Ya faɗa yana duban ta. Saukowa ta yi tana dubansa sai kuma ta wuce da sauri tana jin kamar zuciyarta za ta fito daga ƙirjinta. Ta wuce bayin. Tana rufewa ya ɗago idanuwansa a hankali ya kai zaune saman gadon yana ɗan sake buɗe idanuwansa a hankali ya furta, "What? Really? Ya Rab." Yana rufe bakinsa ta fito sai sake baza hijab ɗin take yi. Ta ja ta tsaya a gabansa ta ce, "Tafiya zan yi wajen mamana." Shi ma ya ɗago ya zuba mata ido. Wata 'yar diris abinta sai tarin rashin kunya. Ya taɓa baki ya ce, "Ba inda za ki je. Ki bari mutane su ragu mu je ni ma na ji abin da ake nufi da min auren dole a yau." Ido da baki ta saki tana kallonsa. Don yacce ya yi maganar da harɗe hannayensa sai ta ji eh wallahi kamar dai da gasken auren dole aka yi masa. Baki ta taɓe ta dafa ƙugu da yanayin tashin fitsara ta ce, "I kam ni ma abin da zai kai ni kenan, don kuwa in dai auren aka yi niyyar yi min a kai ni wajen da ya dace, ba wai gidan da matar gidan take mahaukaciya ba." Ido ya kausasa yana kallon ta da ya gano ta da yatsarsa guda ya ce, "Kin ga, kar ki zagar min matata, kar ki sake ki zagar min matata." Rauda wani irin baƙin ciki da ɗaci ya tsaye mata a zuciya. Tana kallon sa ta ce, "Ita ɗin banza ita ɗin wofi. Ta ishe ni da kallo, kuma sai na zane ta duk inda na haɗu da ita. Ita nan har ta iya raini ko? Zan gwada mata na fi ta iyawa. Banza mai kan munafukai da ita algunguma 'yar daudun banza da wofi. Ni da ita Allah ya isa na ma wallahi." Ta ƙarashe tana fashewa da kuka ta nufi darduma ta kabarta sallah tana hawayenta. Shi kuwa ya zuba mata ido a ransa yana ayyana, "Ka shiga uku Yusuf, ka dai ganta nan ko tana da hankali ma ko babu, Allah masani, ga ta nan dai ita kaɗai ma sai ta shiga faɗa, kai kuma haka taka ƙaddarar ta kai ka ko? Allah kenan, ko sallar ta miye take yi, ko la'asar ce ba ta yi ba?" Gaba ɗaya tarin fushin da yake ciki na ɗazu nema ya yi ya rasa, sai wasu abubuwa da suka same shi suka tsaya masa a rai. Ya zuba mata ido kawai yana kallo a zaunen nan. "Amna, ba ki da hankali ne? Ki nutsu na ce miki. 'Yar iskar banza da wofi. Kai!" Mahaifiyarta ke faɗa da ƙarfi. Bayan sun haɗu sun rirriƙe ta, ta kubce musu ta rinƙa waso kwalaben turarukan wuta da na ruwan da ke jere masu tarin kuɗi. Ta gama ta rinƙa fasa kayan saman sif. Duk abin da ta haɗu da shi sai ta rotsa. Tana ihu tamkar sabuwar kamu. A haukace tana ihu da kuka ta ce, "Aure? Mijin nawa aka yi wa aure? Kishiya aka min ko tarewa ban yi ba da mijina? Ni Amna aka yi wa kishiya?
Kishiyar ma wannan 'yar matsiyatan da suka mutu ba su da ko tufafin kansu masu kyau. Lalle ni ce ajalin yarinyar nan, kuma ko uban waye ya aura wa mijina wata sai na zame masa bala'i da masifa a duniya. Wallahi sai na zame masa azal ɗin da zai gwammaci mutuwa da rayuwa. Wayyo Allahna sun kashe ni, sun kashe min ƙuruciyata. Ita ihu ta iya yi, ba ta san mahaifiyarta ta fi ta shiga mummunan yanayi ba sakamakon wannan abin da suka tardo. Ba su taɓa hasashen ko nan da shekara 10 an nemi yi wa Amna wannan cin zarafin ba, domin sun yarda da isar 'yarsu 100%. Shin me Amna ta rasa? In me ake so idan aka zo kanta za a samu? Yanzu a ce ita ce aka yi wa 'yarta kishiya? 'Yar da ta kawo shekaran jiyan nan? 'Yar da ko fuskar mijin ba ta gani ba? Yau ko ita uwar wane kakar wane ta fi ƙarfin kishiya, balle Amna sabon jini. Amna yarinyar da samari suka rinƙa wawa amma suka ƙi ba su, don sai ta zaɓa ta darje. Ga shi yau sun shigo da abin da suka yi niyyar fara binnewa a yau ɗin, sai ga shi ya shigo gidan a lokacin da ba su shirya ganinsa ba. Suna cikin ƙoƙarin ganin ya shige nasu ɗakin wannan abin ya faru. Da a ce Amna za ta yi shiru ta bincika zuciyar mahaifiyarta, da sai ta tsorata da abin da za ta gani, wanda ya dama nata ya shanye. Hajiya ya dace a tausashi Hajiyar Tsumburbura, ta kwantar da hankalinta. Auren nan a yau in ya kwana shege nake ba ɗan halal ba. Meye na ɗaga hankali mu da muke da masu bugun ƙasa a hannayenmu, su ne ƙaryarmu, su ne gatanmu. Don Allah ta yi haƙuri kar ta yi wa kanta rauni, mu tsaya jinya mu kasa magance matsalar nan. Ɗan Daudun ya faɗa yana sake riƙe hijabinsa a jikinsa da kyau, don gudun kar a shigo a gan shi ba hijabin. Amma a ɗazun ya tsorata fiye da tunanin bawa. Kai, bai taɓa sanin ana rawar haɓa ba sai ɗazun da ta zubar da abubuwan nan. Yau da an kama sa, ina za su saka kansu? Shegen Tsatsunburum ya fi shegen kowane gari iya iskanci. Ya tabbata a dame an dame shi, shi ma shegen kwaɗayinsa ne da sai ya kai ya baro shi. Ai wannan ka bar ta kawai, ku ku tafi kawai ni kam sai na ga ta nutsu. Kar a je in ba da baya ta halaka kanta ko ta tar da su ta yi wata ɓarnar da za a kasa gyarawa. Ba ta ganewa ne, ni bayan ubanta ya aure ki na haife su, ai ya taɓa gwadawa, ƙarshe ma ya zama in dai ba da ni ba ba ya iya amfanar kowacce mace. Ita ba za ta bi abubuwa a hankali ba, sai ta ɗaga wa mutane hankali a kan banza. Yarinyar can kuwa da kike gani duk inda ta fito dama akwai wata a ƙasa tsakaninta da shi, don ban san uban da take nema a wajen da kika ce wajen sirrinsa ne da ɗamammen wando ba. Na jima da ce miki ki yi ƙoƙari ki ba shi abin da 'yan waje suka sabar masa, amma kamar ba mace ba, kina ɗari-ɗari. Idan ita ke ba shi ai shi kenan, ko me za ki yi mata ta shawu da ke, shashasha. Amna ban san idan ina faɗa miki abu inda kike sauraro ba, ki yi min shiru da ihun nan ko na jijjiga miki mari. Ga dai shi nan na kawo miki waɗannan bi ta zaizai ɗin, ki yi duka yacce aka ce ki yi, na kuma dafa na dafawar ki ci, ki kashe wayarki saboda 'yan tsegumi, ki bar ta sai mun fitar da yarinyar kya kunna. Ka ga Habu ku je kawai don a yi tunanin ni ma na tafi, ku je ta yiwu in kwana a nan. Ɗayar abokiyar tafiyar kam kasa cewa komai ta yi, dama ita ɗin baƙuwa ce a duniyar sharafin nasu, sai take kallon su a baƙin sani, cike da tunanin anya kuwa igiyar nan da ta riƙa mai ƙwari ce, domin ga shiga jikin Hajiyar ne don ya samu ita ma ta gagari zama da kishiya, sai ga wani abu da ya wanzu mai rikitar da ƙwaƙwalwa. Ita abin da ya fi ba ta mamaki shi ne ire-iren zantukan da bokanyar nasu suka rinƙa yi musu yanzu-yanzu. Wajen boka biyar suka je, kowanne ya yi tsubbace-tsubbacensa, aka zuba masa kuɗi ya ba da maganinsa da bayanin abin da za a yi da shi. A binciken bokayen ba su ga maganar kishiyar ba ne, bayan ana nufin su ɗin sun san gaibu? Astagfirullah. To kenan su ɗin ma makafin ne, ta yiwu fiye da sauran al'umma. Kuma a furucin Hajiyar ta sake shiga a cikin tunani, da ganin tabbas ta riƙe ruɓaɓɓiyar igiya, domin abin kamar na mahaukata. Shin a me ta ɗauki gidan sarauta ne? Duk inda take tunani sun shallake ta. Wallahi in me take tunani sun fi ta, sai dai a daidaita zama a dubi juna don a zauna lafiya. Amma ita nan har mai nema ce? Mutumin da ke zaune a gidan sarauta kansa sai ya baka abubuwar tsari masu yawa balle sarakai. Ƙofa yake, shi tsafi ai kuma gaskiyar mai shi.
Amma ita tana tsoron irin yacce ake nuna har yanzu Amna ta gaza zama cikakkiyar mace mai 'yanci da taƙama da aure irin na kowa. Ya saka take tunanin anya ba hanyar biri ne ake yi a tsakanin juna ba? Uhum, ta yiwu wanda suke dako ya jima da ganin makwancinsu. Don haka ta miƙe da sauri tana ƙarfafa musu gwiwa, ta fara ficewa, don ba za ta so wata fitina ta haɗa su da Yusuf ba. Duk wanda ya san shi a da, zai kiyaye shi a yanzu. Tun da ya tafi sallah Rauda ta sake ƙuntata zuciyarta da tunanin, eh lallai auren nan ba dai ita Rauda ba. To mana, ai kowa ma zai ce ba dai Rauda ba. Yaushe ma ta rasa miji har da wani zai kuma amsa sunan mijinta? Burinta ta koma makaranta ta fara sana'a mai ƙwarin gaske. Shi kenan sai a ce haka? Me kenan? Ya same ta a ɓagas? Wallahi in dai a haka ta zama matarsa, to tabbas ta gama zubewa har ƙasa. Idanuwanta ta rintse tana sake ɗaukar ɗamarar yaƙi da shi. Don Yusuf ba shi ne mijin da take mafarki ba, ita ai ba ma ta son mai mace, kuma ba ta son namiji mai taƙama. Miƙewa ta yi tana kaɓe jikinta kamar wacce ta yi datti. Ta juya ta buɗe ƙofar a hankali ta fice, ta nufi hanyar baya, don in dai Allah ya taimake ta a buɗe, ta nan ne kawai za ta iya guduwa ba tare da an hana ta fita ba, don ta sani in dai ta wajen babbar ƙofar falonsa ne, babu inda za ta je ba tare da izininsa ba. Da sauri ta kama ƙofar fat ɗin Ma ta buɗe ta shige, har tana waiwaye. Ta sauke ajiyar zuciya da sauri, ta nufi ɗakin Ma ta tura ta shige, ta maida ƙofar ta rufe tana sake sauke ajiyar zuciya, ta juyo, da nufin yin sallama, idanuwanta suka shiga cikin na Ma, hakan ya sa ta. Ta juyo da nufin yin sallama idanuwanta suka shige cikin na Ma, hakan ya sa ta ja da sauri ta tsaya tana kallon Ma ɗin ta kasa yin sallamar. Ma ta bi ta da kallo daga sama har ƙasa, yanayinta ya ganar da ita ta ji abin da ya faru, don haka ta ɗauke dubanta a kanta ta ƙarasa zama saman kujerar falon, tana faɗin, ina ga a fitar Baby an koya mata rashin sallama. Da sauri ta kai hannunta tana shafa fuskarta, sai kuma ta ƙaraso tana cire takalmin ƙafarta. Ta haye saman kafet ɗin tana ɗan murza hannayenta, muryarta a rarrabe ta furta, "Ma ina yini, ina gajiya?" Ma ta sake ɗagowa ta bi ta da kallo, tun daga sama har ƙasa. A tausashe ta furta, "Lafiya alhamdulillahi. Ina kika baro tufafinki? Wannan ɗin na waye? A ina kika saka? Kuma waye ya kawo ki?" Rauda ta rinƙa rarraba ido. A hankali ta ce, "A gidan Atu ne da na je na canza kayanta ne don zan yi girki. To kuma muna fira ya ce kin aiko da saƙo, shi ne na zo ban san shi ne ba, sai kawai ya kawo ni nan ɗin." Ma ta sake tsare fuskarta da kallo ta ce, "Waye ya ce ɗin?" Rauda ta sadda kanta a hankali ta ɗago tana kallon Ma ta ce, "Shi yayanmu." Ma ta gyaɗa kai, sai kuma ta ji ɗan murmushi ta yi. "Ok, je ki yi wanka ki cire tufafin nan ki same ni a ɗakina." Rauda ta gyaɗa kan ita ma.